Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, kun ji wata gaskiya, yayan Jamil Ɗangawi ya fito da wata gaskiya game da damfarar da ƙaninsa ya yi wa jarumar masana'antar Kannywood wato Asiya Chairlady. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wata gaskiya wacce ta fito daga bakin yayan Jamil Ɗangawi, ɗan ƙasar Nijar ɗin nan da yake damfarar mutane a kafar TikTok. Inda yanzu za ku ji wani jawabin gaskiya daga bakin yayan nasa, inda yake nuna duk masu goyon bayan Jamil Ɗangawi suna yi ne da manufa. Manufar ita ce kar a zagi ƙasar Nijar a ce macuta ne. Wasu kuma suna kare shi saboda abokantaka, amma mu 'yan uwansa da mahaifiyarsa mun yarda tabbas Jamil Ɗangawi yana damfarar mutane a kafar TikTok. Inda yake shawartar mutane da su daina hulɗa da shi kawai, domin kuwa ta wannan fannin ne kawai yake damfarar mutane. Sannan ya bayyana cewa ba a wata 6 sai an kawo ƙarar Jamil Ɗangawi gidansu akan damfarar da ya yi. Inda ya ce yanzu wajen mutane 11 ne suka kawo ƙararsa gidansu akan damfarar da ya masu. Sannan ya bayyana irin kukan da mahaifiyarsa take yi a kansa, sannan kuma tana masa addu'a da neman shiryar Allah. Duk mai goyon bayansa bai yi wa kansa adalci ba, duk sanda kake wa Jamil ba zai kai namu ba, a cewar yayan nasa, domin kuwa ni ne na saki nono na bashi ya sha. Ya dai magantu sosai, sai ku gyara zama domin jin jawabin nasa daki-daki. Amma kafin nan dai muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.
Magana da mutane suke ta yi mini privé. Dukkan ku ƙarya kuke, ba ta Gangami kuke ba. Duk wanda ya ce a sauke bidiyo ko kuma duk wanda ya ce bai kamata ba, ƙarya kuke, ba ta shi kuke ba. Abu guda ke gaban ku. Wai ba ku son ɗan Najeriya zagi Nijar. Shi kaɗai ne issue ɗinku. Ni ba Nijar ke gabana ba. Abin da ke gabana, gidanmu ke gabana. Babu wanda ɗaya cikin ku uwar shi ta yi kuka saboda Gangawi. Ku ta Nijar kuke, kuma Nijar ɗin ma bata ma san da ku ba. Kawai saboda wani ɗan rikicin ku da ku da wasu 'yan tsagairu bisa kan social media. Wai ku, wai ku, wai ku faɗa Nijar Najeriya. Get the fuck out of here. Magana ake ta jini na ƙanina. Yana bisa TikTok, yana cutan mutane, yana damfaran mutane. Kai kafin ka kalli ɗan Nijar ne ko ɗan Agadas ne, ni abin da nake kallo, ƙanina ne wanda na sha nonon uwa na bashi ya sha. Kai kana tsoron, kai baka son, kai kana son ka haskaka shi akan jarumi ne ko kuma yayi daidai kawai dan ya bata ma wanda kuke rikici da su kan live rai. Amma ƙarya kuke, dukkan ku ƙarya kuke, babu mai son Gangami. Duk ƙarya kuke, ba ta shi kuke ba. Tu devrais pas faire ça, kaza, c'est pas Gangawi votre problème. Ba honneur ɗin Gangawi. Cikin kuwa ya san daɗin Gangawi, babu shi. Cikin kuwa ne wanda Gangawi yamma wani abu, babu shi. Cikin kuwa ne wanda yamma Gangawi wani abu, babu shi. Wanga abin da ake yi, muna ƙoƙari mu yi sauver ɗin shi ne. Kai in kai ta Nijar kake, ni ta ƙanena nake. Ina ƙoƙari in yi sauver ɗin shi ne ga damfarar da yake ma mutane. Kai ta Nijar kake, baka so a zagi ɗan Nijar ko? Fuck your problem. My problem is ni ƙanina nake so ya daina damfara. Hanyar da kuma ƙanina zai daina damfara guda ɗaya ce, TikTok ne. A TikTok nake damfara shi. System ne guda ɗaya. Is only one system. Il utilise un seul system. TikTok kake zuwa a ce muku zai saida muku mota. Ba ɗan Najeriya ya yaudara ba, ko kuma ɗan Arewa, ko ɗan Isra'ila ya yaudara. Yaudara yaudara ce. Da a ce Gangawi ɗana ne ba ƙanina ba, tunda kai namijin kashi ne. Il est responsable de ses propres actes. Da a ce Gangawi ɗana ne da na haifa, na rantse da zatin Allah da kaina zan kai shi kaso a liƙe shi. Moi, je suis cet genre de personne. Ban so a mini injustice. Ban so kuma na waye injustice. Je suis pas le genre, ni ba irin wanda zai tsaya ya protection ka ba, kana bisa gaskiya baka gaskiya yayi protection ka ba. No, adalci bai ce haka ba. Baya bisa gaskiya, baya bisa gaskiya, ba ɗan Najeriya ya yaudara ba, ko ɗan Isra'ila ya yaudara, ya yaudare shi kuma tana bisa gaskiyarta.
A fiddo mata haƙƙinta. She's right. Dan haka ƙarya kuke dukkan wanda kuke nan kuna magana, ba Gangawi bane ba issue ɗinku. Ba ku so a zage ku ne ta hanyar Gangawi. Ku kuma kuna so ku yi amfani da Gangawi don ku yaki wa'ancan. Gangawi ba shi bane matsalar ku. Mi Gangawi ya ci jiya ba ku sani ba. Mi ya sha jiya ba ku sani ba. Mi ya sa tufafi jiya ba ku sani ba. Mu mun sani. Duk wanda yau aka kafa uwar shi ko uban shi ko kanan shi ko wan shi bisa maganar yaudara, kuma yaudarar da yayi ya shi abin da mu muke ji. Duk yanda kake son, yanda kake ganin, yanda kake son Gangawi, baka kai ma'aifiyar shi ba. Mahaifiyar shi babu abin da take so yau sai ta daina kukan da take bisa kan Gangawi, ya daina wanga abu. Eh, in dai kuna son Gangawi da duk da na san ba shi kuke so ba, ku sharman ku ne kuke can kuna yi, tunda shirme ne kawai, zage-zagen ku ne na social media da ku da mahaukata kamar ku. To in dai akwai cikin ku wanda da gaske su suna son su yi soven Gangawi, ku fito ku ce kan wanda ya ƙara yarda da shi ba su TikTok, tunda kamar yadda na faɗa muku system ɗin shi guda ɗaya ne na yaudaran mutane, TikTok ne. Yau in Jamal ya daina yaudara TikTok, mu mun samu kanan, notre petit frère est de retour. Ma'aifiyar shi tana nan tana addu'a Allah ya shirya shi, tana addu'a kullum Allah ya shirya shi. Amma kuma wanda ya yaudara sama da mutum 10 suna can suna mishi kunut, suna tsine mishi. Allah adalin kowa ne, Allah ba azzalumin kowa bane ba. Tamma ku da addu'a mahaifiyar shi da take nan tana yi, tana ta addu'a Allah ya shirya shi, da addu'a wa'ancan da suke cewa Allah kai mai gaskiya ne, Allah ka fiddo min haƙina, Allah ban Allah na bar shi na Allah, Allah sa ka mishi kaza, ka mishi kaza. Tamma ku addu'a wa zai kama? Akwai lokacin da Allah yana barin addu'a mahaifiya ya karɓi addu'a wanda aka cuta. To wanda ya cuta yanzu yana can yana video abin, yana can yana addu'a Allah ya tsine mishi, Allah ya fiddo mishi hakkin shi. Bai gama yin bidiyon shi ba kuma ya je ƙara cutar wani, shi ma ya dora masa addu'a. Yanzu Jamal akwai mutum at least mutum 10 suna nan kowane dare suna mishi addu'a Allah ya tsine mishi. Amma kai kana maganar Niger, what the fuck are you talking about? Da ni da kanan shi mai bi mishi Jamal yake tsakanin mu, we are two successful business owners. Ina da kasuwanci na sama da shekara 7, alhamdulillah, ina ci da shi, ina ci da iyalaina, ina ci da gidana da kasuwanci na. Kanan shi harkokin motoci yake kamar yadda na gaya muku, yana ci da iyalan shi, yana da gidajen shi, yana da matan shi cikin rufin asiri. Da mun yi da ba ku ji mu ba. Ku zo kuna mana wani magana sakati na face pas normal. Ba ku da adalci ba, ku iya adalci ba, kuma ba haka ake adalci ba. Ku je ku samu labarin annabawa da sahabbai sun doki nasu sun bada su, an hukunta su, wasu an kashe su ma bisa kan hukuncin nan, wasu an musu kashin rai da rai bisa hukunci. Annabawa ne kuma da sahabbai. Who the fuck are you kana maganar Niger? Kawai dan kuna can kuna da ku da wasu ƴan sha sha me ake ta ƴan me ake ta jallaba ko ake ce musu, kuna can kuna rikicin ku da baku da hankali da ku da su, kuna nan kuna zage zage. In ba iskanci ba da boro uba ba, abin da ya arewacin Najeriya ba shi ba. Uwarka kake nan kana zagi, ubanka kake nan kana zagi. In ka zagi arewa ko ka zagi Najeriya dan saboda wai rikicin TikTok, kai kana gani kai daidai. Wannan da ka zaba, an aka je aka zo aka yi bincike, aka yi bincike, kakan ku ɗaya da kai da shi mahaukaci. Kuna bai da mahaukata su ma na can ɗin suna zagin ku. Wani rikici ne a da ku bisa abin ga tsakanin arewacin Nijar da Najeriya in ba haukakku ba kawai da neman trending. Da haka ni issue inda muke nan muna dealing da shi, issue ne na sama da shekara 6, wata 12, ɗaya, biyu, uku, huɗu, har so shidda, wata 12. Ba mu taba wata 2 ba jere ba a zo aka kama mana wani Jamal ya damfare shi ba. Shekara 6, what the fuck are you talking about? Ni za ka gwada musu Jamal? Ba Jamal kuke so ba, ƙarya kuke. Kuna yi ne kawai kuna so ku yi amfani da Jamal don ku ci gaba da ƙare mutuncin ku wajen wanda suke zagin ku. To in ku matsalar ku Niger ce, mu matsalar mu tafi ƙarfin nan. Magana da mu muka fito da 'yan cikin gidan shi muka fito, 'yan cikin gidansu muka faɗi ga halin shi, a daina yarda da shi, shine zai sa ya daina wannan abin da yake. Kai damuwarka ba in ta kai ne gobe Jamal Allah babbake Jamal, Allah gobe Allah babbake Jamal wuta, in dai ta ku ne. Abin ga da yake yi, in ya mutu a haka wuta zai, babu wani direct. Ya yi rayuwa ne akan damfaran mutane, kuma gobe Allah zai fiddo hakkin shi akan ɗan ladan da ya yi, ya doke shi ya babbake shi cikin wuta. Ba ruwanka, is not your problem. Kai ba matsalar ka bace ba.
Kai dai ka san kawai a duniya ka yi TikTok, ka yi zage-zage da mutane, ka kare Niger. Ni kama Niger. What the fuck did you do to Niger?
To wannan kenan, kun dai ji jawabin yayan nasa, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.